من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 28 ga watan 7 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. A yau ne Allah ya amince za mu ci gaba da tafsiri wanda muka kira shi tafsirul Qur'ani bil Qur'an. A yau za mu fara daga farkon suratu Fatiha bi iznillahi ta'ala. Kuma kamar da dama tsarin tafsiri yake a wajen malaman duniya, akwai tafsirul Qur'ani bil ishari, akwai tafsirul Qur'ani bil ma'asur, akwai tafsirul Qur'ani bil diraya. Wato tafsirul Qur'ani bil ishari shine bayan an ja aya ga zahirin yadda aya take, sai a ce to ita bayan wannan ma'ana ta zahiri tana da wata ma'ana ta baɗini, sai a ce amma sai arifai ne suka san wannan, mahajubi ba zai iya gane ta ba. Sai ya zam wani ma bai san me ake nufi da ma'aruf, wato arifai da kuma mahajubai ba. Akwai kuma tafsirul Qur'ani bil ma'sur. Tafsirul Qur'ani bil ma'sur shine bayan an fassara aya, an kafa dalili da aya, sai kuma a kawo hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai, sai a ce to wannan shine ma'ana aya, shine tafsirul Qur'ani bil ma'sur. Akwai kuma tafsirul Qur'ani bid diraya, wato fassara alqur'ani da ra'ayi, shine mutum bayan ya ja aya sai ya tunani shiru ya ce to kawai ayan nan ni gani na kaza ta ce kaza ta ga cewa a'a, ya kamata a kawo masu na uku, ya kamata a kawo tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wato fassara Qur'ani da shi Qur'anin, tunda Allah ya kira Qur'anin yana bayanin kanshi da kanshi. Wa nazzalna diyanan li kulli shay'in. Shi Qur'ani an kira shi tasimim tilka ayatul Qur'ani. A wani wuri aka ce, a ruba ma aka ce tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Ashe Qur'ani din yana bayanin kanshi da kanshi. Sai muka ce to ya kamata a yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wato in aka kawo ayar Qur'ani ko da baka fahimce ta sosai ba, sai a kawo wasu ayoyin, ayoyin su za su ƙare maka bayani ka fahimci Alƙur'anin. Ina fata an gane. Saboda haka yau za mu fara tun daga uziya abin da ya ƙasa. Alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya ce a'udhu billahi, wato ina neman tsari ga Allah, mina shaitanir rajim. Wato ita kalma a'uzu daga aza ne, ya uzu auzan wa iyazan, fahiya a'izun wal jam'u uzun wa uzainun. Wato kalma a'uzu neman tsari ne da neman kariya wurin mahalicci. Shi yasa in aka ce in zaka karanta Alqur'ani fasta'iz billahi. Akwai bambanci tsakanin kalmar a'uzu da na'uzu. Idan ka ce a'uzu billahi to kana magana kanka, wato ina neman tsari ga Allah ya bani kariya. In ka ce na'uzu kuma muna neman kariya. Shi yasa kalma a'uzun ta zo so bakwai. A'uzu billahi ta zo so bakwai, kamar yadda Annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Sannan ya ce qala inni a'udhu birrahmani minka, Maryam kenan. Ya ce in kunta taqiya kenan ko qalat rabbi, da ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Fili mudari'in shi shine ya'uzu, kamar yadda aka ce wa innahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni. Idan zaka kawo shi fili madi da damirul mutakallim sai ka ce mai ustu, na nemi kariya. Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Wato in aka ce, shi yasa daga nan aka tsago sunan ma'azu. In aka ce ma'azu, shi yasa aka ce qala ma'azallahi. Kalmar ma'azu ce ai ina neman kariya a wurin Allah. Qala ma'azallahi an nakhudha illa man wajadna mata'ana inda. Ina fata an gane. To shine a jimlace in ka ce a'uzu, ka ce ina neman kariya billahi a wurin Allah. Kalma Allahu, ko mu ce lafazin Allahu, Allahu shine lafazul jalala, sunan Allah wanda duk sauran sufa ce, shi wannan shine asalin suna.
Idan ka ce Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai, Al-Maliku mai mulki, Al-Quddusu, amma in ka ce Allahu to sai ka ce Allahu kawai, mahalicci. Ba wani abu da zaka fassara shi da shi, shine asalin sunan, saura siffofi ne ake badawa. Ina fata an gane. Shine a'udhu billahi, ina neman tsari a wurin Allah, mina shaytani, ya kare ni daga sharrin shaytan. In aka ce ash-shaytanu ba iblis kadai ake nufi da ash-shaytan ba. A cikin mutane akwai shaiɗanu, a cikin aljanu ma akwai shaiɗanu. Saboda haka kalmar ash-shaytanu kuma tana nufin ƙetare iyaka. Duk wanda zai ƙetare iyakar da Allah ya aje shi to ana kiran shi ash-shaytan. Ina fata an gane. Shi yasa mutanen ƙwarai suka ce lan nada uwa min dunihi ilahan laqad qulna izan shabatan. Kalmar shabata daga nan aka samo shaiɗan. Fahakum bainana bil haqqi wala tushdid, in ji bakin Dawud. Wato wala tushdid, kaka ƙetare iyaka. Kalmar tushdid ɗin nan daga nan aka samu kalmar ash-shaytan. Wa innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shababa. Shi yasa a mutane duk wanda ya kangare ya zama ya ga gaskiya ya take sani, to ana kiran shi shaytani. Shi yasa munafikai aka ce wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalau ila shayatinihim, in sun kadaita sun je wurin shaytanunsu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum. Ashe akwai shaydanu cikin mutane, akwai kuma shaydanu cikin mi? Cikin aljanu. Ina fata an gane. Kenan ka ce a'udhu billahi, ina neman tsari a wurin Allah, minash shaitani, ya kare ni daga duk wani kangararre, in shaiɗanin mutum ne, in na aljani ne, ya shiga ciki. Na fata an gane. Sai arrajim, wato shi wannan sufa ce ta shaiɗan ɗin, jefaffe daga rahamar Allah. An san kalmar arrajim daga arrajim, walaula rahaduka larajamnak. Innahum in yazharu alaikum yarjumukum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, sai ya ce mi rajman bil ghaibi la in lam tantahi la arjumannak la in lam tantahu la narjumannakum wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumuni. Wato kalmar arrajimu jefaffe shine sai aka ce a'udhu billahi, ina neman tsari a wurin Allah, mina shaytani, ya kare ni daga sharrin shaytan, arrajimi jefaffe daga rahamar Allah. Ina fata an fahimci wannan. To sannan akwai magana haɗa su a wuri ɗaya. Wani zai iya cewa to alga ta malam, wannan jimla ai bata zo cikin Qur'ani ba, ta zo cikin Qur'ani mana. Yanzu a'udhu billahi ta zo cikin Qur'ani, mina shaytanir rajimi ta zo cikin Qur'ani. Annabi Musa ya ce ƙala a'udhu billahi, ina neman tsari ga Allah. Maryam mahaifiyarta ta ce wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha, sai ya ce mi mina shaytanir rajim. Ga kalma a'udhu billahi, ga kuma mina shaytanir rajim duk cikin Qur'ani. To wani zai iya cewa to alga ta malam, idan aka ce za a datso can, a datso can a haɗa, ai ko zagi aka yi niyya za a iya haɗawa cikin Qur'ani. Sai mu ce a'a, ai a'udhu billahi jimla ce, sannan mina shaitanir rajim jimla ce ita ma mai ma'ana. Saboda haka ba kalmomi ne baki aka ɗauko can ba da wasali sama sin da wasali ƙasa, a'a, jimla ce. A'udhu billahi jimla ce mai zaman kanta. Kuma kai ma ai mun san kana sallah, idan ka zo sallah kana karanta Fatiha. Shi in ka zo karanta Fatiha bayan ka ƙara Fatiha sai muka ka ɗauko wadduhe, ko muka ka ɗauko alam na sharha, ko muka ka ɗauko alam tara kaifa, ko bayan ka gama Fatiha ka ɗauko lilafi. Da Fatiha da lilafi jere suke wuri ɗaya? To dan me ka ɗauko su ka jona? Kai da kanka dai idan zaka fara wa'azi ma aka ja ma a uziya aka yi bismillah, in aka jawo wata lahi mina shaitanir rajim rubuce take cikin Alqur'ani. Dan haka ma ita jimla sunanta zaka iya ce ma abun ta'awizi in zaka yi a dunkule, wato alawazin taf'il kenan. Wato in ka ce ta'awizi ka ce a'udhu billahi. Ina fata an gane. Kamar in ka ce tasbihi to yana nufin subhanallahi. Kamar in ka ce takbiri kana nufin Allahu akbar. In ka ce tahmidi kana nufin alhamdulillahi. Ina fata an gane. Sai mu je gaba, ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya ce bismillahi, Wato bismillahi jari ne wa majrur, dole yana buƙatan fi'ili wanda zai yi ta'alluki da shi. Idan ka ce bismillahi zai ɗauka bada'tu bi bismillahi, na fara karatu da sunan Allah. Ina fata an gane. Za kuma ka iya kawo shi farko ka ce bismillahi aqra'u, wato da sunan Allah zan yi karatun alƙur'anin nan. Ina fata an gane. Kenan duk sanda aka samu jari wa majrur dole ana buƙatar fi'ili wanda zai yi ta'alluki da shi. Ina fata mun fahimta. Shine bismillahi, wato ina fara karatu da sunan Allah. Shi yasa ake ce mata ma basmala ala wazni fa'lala. Kamar in ka ce bismillahi, to in ka ce basmala kenan kana nufin bismillahi. Kamar da in ka ce hasbala kana nufin hasbunallahu. Kamar da in ka ce sabhala kana nufin subhanallahi. Kamar da in ka ce hailala kana nufin la ilaha illallah. Ina fata an fahimci wannan. To, Ar-Rahman, Allah shine mai rahama. Da dama akan fassara a ce Ar-Rahman mai jin ƙan mumine a duniya, Ar-Rahimi kuma mai jin ƙan, ya ake cewa Ar-Rahman mai kyauta a duniya, mai jin ƙan mumine a duniya ko Ar-Rahimi kuma mai jin ƙai a lahira, khasatan a keɓe. Ina fata an gane. To, shi kuma kalmar Ar-Rahmanu da kalmar Ar-Rahim dukkan su kalmomi ne da aka tsago su daga ma'ana ɗaya. Iyaka in ka ce Ar-Rahman ɗin kana nufin shi Allah shi ne mamallakin rahamai. Ar-Rahim kuma shi ke jin ƙan al'umma, wato ya sadar da al'umma da ita wannan rahamai. Kamar misali in ka ce Ar-Rahman, ta yiwu ka kawo dalili ka ce ai an ce wa kana bil mu'minina rahima. Saboda haka rahima ɗin nan ya kaɗaita ne kawai ga mumine in dai rahim ne. Ina fata an gane. Kamar da aka ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar wallazina tabahum bi ihsanin radiyallahu anhum, ko kuma laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar wallazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim. Sai aka ce innahu bihim ra'ufur rahim. Kenan zaka iya cewa ar-rahim ɗin nan yana nufin kawai ya keɓanta ne ga muminai. To ba ya keɓanta ga muminai kaɗai ba ne shi rahim, wato rahama ce da tana iya samuwa kowa, kamar da aka ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Bai ce bil mu'minina ba, inna Allaha bin nasi la ra'ufun, shi Allah ga mutane mai rangwame ne kuma rahimun mai jin kai. Ina fata an gane. Da ya ce wa yumsiku sama an taqa alal ardi illa bi iznihi. Inna Allaha bin nasi nan ma la ra'ufur rahim. Kenan Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai, ya ƙare. Ina fata an gane. In ka ce Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai, amma ba wanda aka keɓance aka ce to shi Ar-Rahmaniya ɗin a nan duniya za a ba wani ɓangare. A'a, da Ar-Rahman da Ar-Rahim a nan duniya duka Allah zai yi wa al'umma su, amma jin kai na tashin alkiyama shine wannan kuma ya keɓanta ga muminai. Ina fata an gane karatun. Sai ya ce yaya?
سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wato, Suratu Fatihatul Kitab, wannan kalmar sura duk inda ka ganta ta zo da sin kama haka tana da ma'anarta daban, in ta zo da sadun kuma sadi tana da ma'anarta daban. Duk sanda aka ce suratun da sadi, wannan yana nufin hoto kawai. Ina fata an gane. Shi kuma sura irin wannan wanda ake ja da Alƙur'ani a ce suratu kaza, wato ma'anar sura ɗin yana nufin katanga ce wadda ta yi iyaka tsakanin sura kaza da sura kaza. Duk sanda kake cikin karatu sai ka zo irin wannan gabai ka ce suratu kaza, to kana nufin ka zo bakin katanga wadda ta yi iyaka da waccan sura. Shi yasa lokacin da munafukai suka ga muminai sai suke ce masu ƙilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, sai aka ce faduriba bainahum bisurin. Da suka zo neman taimako wurin muminai ana cikin magana faduriba bainahum bisurin, sai aka sa katanga tsakaninsu. Shine kalmar sur din. Don haka in ka ce tasawwara, misali ka ce tasawwara Ibrahimul jidara, to ka ce Ibrahim ya yi mi ya ƙetare katanga. Shi yasa aka ce wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwarul mihrab. Kaga kalmar tasawwar din tana nufin sun ƙetare wannan garu. Ina fata an gane.
Kenan wannan yana nufin sura tana nufin katangar da ta yi iyaka tsakanin wata sura da wata sura. Fatiha kuma ala wazni fataha yaftahu ne, wato min babi fataha yaftahu. In an ce fataha ya buɗe abu, walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Kenan sura ce wannan ita ta mabuɗi, to me za ta buɗe? Shine alkitab, shine littahi. Alkitab wal yakatub bainakum katibun. In aka ce katibun mai rubutu, in aka ce kitabatan shi kuma rubutun, in aka ce alkitabu shi kuma littafin da aka rubuta wanda ke kumshe da wannan rubutun shine alkitab. To kenan ya zama suratu fatihatul kitab, wato wannan bango ne wanda za a buɗe littafi da shi. Ma'ana abun kenan, sura ta buɗe littafi shine suratu fatihatul kitab. Makkiya kuma ‘yar Makka ce ita wannan sura. Wahaya, menene wahaya? Da ɗaurin wannan ha babba. Kaka ce wahaya an yi wahayinta wuri kaza, shi wahayi ai ha ƙarami ne, shi kuma wannan wahaya ha babba ne. To da wahaya ɗaya suke da wahiya, ina fata an gane. Kamar wahuwa da wahawa duk ɗaya ne. In ka ce wahuwa kana nufin wahawa, in ka ce wahaya ɗaya ne da wahiya. Kamar da aka ce wahiya aukan lazi marra ala ƙaryatin, sai aka ce wahiya khawiyatun ala urushiha. Ina fata an gane. Wa man yartad minkum an dinihi fayamut, can kuma wa huwa kafirun fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. To kenan da aka ce surar buɗe littafi wahaya, wato wahiya ita wannan sura sab'u ayat, aya bakwai ce. Ina fata an gane. Kamar ka ce surar buɗe littafi wahiya sab'u ayatin, wato wannan surai ayoyinta bakwai ne. Ina fata an gane ma'anar wahaya. Ina fata mun gane. To sai ya ce ya
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wato alhamdu, yabo da godiya sun tabbata lillahi a wurin Allah. Kalmar alhamdu da ashukuru dukkansu suna nufin godiya, sai dai akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Shi alhamdu ana gode wa Allah da kalmar alhamdu a bisa kowane hali. Idan halin wani abin jin daɗi ka samu, za ka yi amfani da kalmar alhamdulillahi. Idan wata matsala ma ka shiga, za ka iya cewa alhamdulillahi. Alhamdulillahi ala kulli halin ne. A kowane yanayi za ka iya cewa alhamdulillah. Shi yasa mara lahiya in aka same shi aka ce ya jiki, sai ya ce to alhamdulillahi. Ina fata an gane. To don haka ita kalmar alhamdu ana amfani da ita ne a cikin kowane irin yanayi. Idan ni'ima aka yi maka ce alhamdulillah, in matsala ka samu maka ce alhamdulillah. Amma ita ashukuru ta keɓanta sai in wani abu ne aka yi maka na alkhairi, wani abu ya same ka na jin daɗi, to wannan za ka ce shukuran lillah. Ina fata an gane. Don haka kalmar shukuru ana amfani da ita ne a wurin wata ni'ima da aka samu, kalmar alhamdu kuma ana sa ta a kowane wuri. Sannan kuma ita kalmar alhamdu da harshe ake yin ta, za ka ce alhamdulillahi. Ita kuma kalmar ashukuru kuma ko ka faɗa da harshe, ita kuma aiki ne, ana buƙatar ka yi aikin godiya. Shi yasa aka ce i'malu ala Dauda shukura, mutanen Dauda ku yi aikin godiya, shine ku gode wa Allah. Ina fata an gane. Kenan ita kalmar alhamdu ana yin ta a kowane hali, kalmar ashukuru kuma ana yin ta mi sai in wani abu ne ya same ka. Shi yasa ita shukurin in ka yi ta, ƙara ma abin da ka samu ake yi. La in shakartum la azidannakum. In kuka yi kalmar amfani da ashukuru, kuna godewa, kuna yin aikin godiya, to Allah zai ƙara muku. Ina fata an gane. Shi yasa a cikin daɗi sai ka ji wani wuri, ko cikin matsala sai a ce faqodi a dabirul qaumil lazina zalamu, kaga halakar da su akai, sai aka ce alhamdulillahi rabbil alamin a gaba. Haka ne yan aljanna kuma aka ce wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kenan a kowane yanayi ana amfani da kalmai. Ina fata an gane. To sai mu je da aka ce alhamdulillah, kenan godiya ta tabbata a wurin Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Kalmar rabbu da aka ce rabbi, wato yana nufin halkan wa mulkan wa abidan. Wato shi Allah shine mamallakin mutum, shi ya halicce shi, Shi ke da mallakin shi kuma shi zai bautata mawa. Shi ne kalmar rabbu daga reno ne. Shi yasa aka ce alam nurabbika fina, in ji Fir'auna ya ce ba mu rene ka ba nan cikin mu. Kenan kalmar rabbu jam'in ta arbaban tana nufin reno. Ina fata an gane. Don haka zaka iya cewa rabbil alamin, ubangijin halittu, ubangijin duniya. Kuma da dama idan Bahaushe ya ce Ubangiji, ana samun wasu waɗanda suke ƙalubalanta Hausai sai su ce to da aka ce Ubangiji, shi Allah ai ba uban kowa ba ne, saboda haka Allah ai bai da wani ɗa sunan shi giji. To shi Bahaushe bai taɓa faɗin kalmar Ubangiji da yana nufin ɗa da uba ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka kowane yare yana da irin waɗannan kalmomin waɗanda shi mai yaren shi ya san abin da yake nufi. Kamar yanzu Bahaushe zai iya cewa wane uban gidana ne, kaga uban gida ya ce. To ka tuna shi ko gida, baka cewa ana nufin wannan mutumin sai shi ya tsugunna ya haihi gida. Ina fata an gane. Kenan uban gida, idan aka ce uban gida ana nufin wani abu ne daban ba uba wancan wanda kake nufi ba. Ina fata an gane. Kuma za a iya cewa wance ita ce amarya, wacce kuma uwar gida. Ita ta yi gidan ko miskala zarratin. Ina fata an gane. Sannan kuma za a ce ah, to ai wani ɗan sanda ne. Da ka ce ɗan sanda kana nufin sanda ce ta haihe shi? A'a, wani abu ne Bahaushe ke nufi in ya ce haka. Ko a ce ai ɗan majalisa ne. Ɗan majalisa, majalisa ta wai. To kenan duk sadda aka ce ma uba, ko a ce ɗan Najeriya ne, duk ana cewa ko ɗan Nijar. To ashe kalmar ɗa Bahaushe yana sa ta wani wurin da ba ana nufin haihuwa ba ne. Tunda in kai ɗan kole ne mace ta zarce ma da Allah kana da ɗan kunne, sai ka ce kunne ya haihi abun. Kenan ka san wani abu ne take nufi ake ce mai haka. Ko a ce kai ai wannan ƙyale shi girman kai gare, ana nufin kan shi ya na kowa girma. A'a, wani abu ne yake nufi in Bahaushe ya ce haka. Ina fata an gane. Kenan kalmar rabbu dan mutum ya ce Ubangiji to ba inda ya yi laifi, saboda shi Bahaushen ya san abin da yake nufi a nan. Rabbil alamin kenan, ubangijin al'alamin. In aka ce alam ana nufin duniya. Kamar yadda bambancin wasali ne kawai, in ka ce alim kana nufin masani, amma in ka ce alam kana nufin duniya gaba ɗaya. To rabbil alamin ubangijin halittu. Falillahi rabbus samawati wa rabbul ardi rabbil alamin. Ina fata an gane. Kenan kalma alam tana nufin duniya, kawai wasali ne ya canza. Kamar da aka ce wa ma yaqiluha illa alimun, da aka ce alimun kaga ana nufin masana. Ina fata an gane. To sai ya ce ya
الرحمن الرحيم.
Wato Ar-Rahman shine shi Allah mai rahama kuma Ar-Rahim mai jin kai. Saboda haka abin da muka fassara a can wajen bismillah shine a nan. Kuma a kowane lokaci in muna tafiyar da wannan tafsiri, in ya zama akwai wata aya da muka tsaya a wani wuri muka kawo ƴan uwanta aka fahimce ta, to in mun tadda waccan ba lallai sai mun ƙara maimaitawa ba, musamman idan tsakaninsu watannin kaɗan ne. Ina fata an gane, dan kai ya zama muna ta maimai. Sai ya ce Ar-Rahman, shi Allah shine mai rahama, Ar-Rahim mai jinƙai. Ya ce
ملك يوم الدين.
Maliki, shi Allah kuma shine mai mulki yawmiddin, ranar sakamako. Ina fata an gane. To me yasa aka ce maliki yawmiddin, mai mulki ranar sakamako, ranar tashin kiyama? To yau fa ba shi ke mulkin ba, jiya fa, shekaran jiya. Ashe shi Allah dama can shine mai mulki, amma sai aka ware ranar sakamako aka ce shine mai mulki ran nan. Akwai dalili. Saboda shi mulkin nan a duniyance Allah yana ba wani mulki. Ya ce ma qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Allah shine mai mulki, yana ba da mulki ga wanda ya so. Kenan nan duniya yanzu an naɗa wasu masu mulki ne kuma sunansu masu mulki haka yake. Allah na kiransu da wannan sunan wa qalal maliku tuni be. Kenan wa qalal maliku, Allah ke baka labari ya ce mai mulki ya ce kaza. To tunda shi ke mulki kenan yana ba da aron mulkin. Tunda gashi ya ce tutil mulka. To waɗanda aka naɗa, duniya ba ta zama ba masu mulki a kowane lokaci. Sadda aka rusa wani sannan za a naɗa wani. Haka ne? To ranar tashin alkiyama kuma zai zama ranar da aka kashe kowa ne ga baki ɗaya, ba sauran wani mai mulki. Ba sauran wani mai mulki kwata-kwata, masu mulki sun ƙare. To tun da masu mulki sun ƙare, A kiyama kuma za a naɗa wasu masu mulkin, amma a lokacin ba a riga an kai ga naɗawa ba, domin Allah ya ce ‘yan aljanna wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, a can ne zaka ga mulki zahirin shi. Kenan tunda an riga an rusa masu mulkin duniya, na lahira kuma ba a kai ga naɗa ko ɗaya ba, saboda ba a riga aka hisabi ba. Kenan Allah ya anshe mulkin duniya bai kai ga naɗa na lahira ba, ya zama shine mai mulki a ran nan, ya tuɓe duk wani wanda ya yamma wani mulki. Ina fata an gane ma'anai. Kenan shi yasa aka ce maliki yawmiddin, mai mulki ranar sakamako. Kalma addinu, ko mu ce lafazi na addinu, wato yana nufin sakamako. Duk abun da za ka ba da a baka shi wani lokaci. Daga nan aka tsago kalmar addainu, wato dayin shine bashi. Kaga ba daidai sadda ka miƙo za a miƙa maka ba, akwai ƴar tazara da za a ba da, ko da ta 'yan sakanni ce, in dai sunan abun bashi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin, sai aka ce ni ila ajalin musamman, ashe akwai wani lokaci. To shi ma addinu, shi ma dini haka yake, wato idan kai yanzu ba yanzu za a baka ba. Shi kahin a yi maka sakamakon sai dai a yi ma wata kyautatawa a duniyance, amma ɗungurum sakamakon shi sai ka je lahira. Shi yasa aka kira shi addin. Ina fata an gane, suke da maƙwabtaka da addainu, wato bashi. Ina fata an gane, shine rabbil alamin maliki yawmiddin kenan, mai mulki ranar sakamako. Sai ya ce
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wato sai ya ce iyaka kai kadai na abudu muke bauta, wa iyaka kuma kai kadai nasta'in muke neman taimakonka. Kenan an gabatar da maf'ulun bihi kafin fi'ili, aka ce iyaka na abudu, maimakon a ce na abuduka muna bautata maka, kuma nasta'inuka muna neman taimakonka, sai aka ce a iyaka na abudu, kai kadai muke bauta. Kenan akwai wata ma'ana da yake badawa, duk sanda aka fara gabatar da maf'ulun bihi to ana kore kishi abun ne. Kamar yanzu in ka ce kai kadai muke bautata mawa, to ba za ka sake kawo wani ba kuma. Kamar ka ce in na hidda zakka kai kadai nake ba, ya sha bamban da cewa in na hidda zakka ina baka. Kenan in ka ce in na hidda zakka ina baka, to bai hana kuma kana ba wani ba. Ina fata an gane. Za ka iya cewa ina baka, ina ba wani, ina ba wani. Duk da sanda ka ce in na hidda zakka ina baka, to ba ya nuna baka ba wani ba. Amma in ka ce in na hidda zakka kai kadai nake ba zakka, ya nuna baka ba wani. Kenan shi haka ake so, iyaka na abudu a wajen bauta Allah, kai kadai muke bauta, wa iyaka nasta'in kuma kai kadai muke neman taimakonka. Ina fata an gane. Sai dai ga wani abu da Allah ya ba da dama ana iya yin shi, wannan shi kuma daban. Yace yaya?
اهدنا الصراط المستقيم.
Yace ihdina, Allah ka shiryar da mu as-sirata titin nan almustaqim miƙaƙƙe. Wato lafazin sirat yana nufin titi mai faɗi, domin titi yana da sunan naki da dama a larabci. Akwai at-tariq, akwai as-sabil, akwai ash-shari', akwai fijaj, akwai zaqaq, akwai nahaj. Duk yana nufin hanya. To amma kalma, wato lafazin as-sirat yana nufin katon titin da al'ummomi da yawa za su jera cikin shi, wani bai mace wani ba. To shine as-sirat, wato titi mai yalwa da al'umma za su taru kuma ba wanda ya matsa wani, a ci gaba da tafiya. To addinin musulunci kenan, wanda ana buƙatar ya ɗebo dukkan al'umma kuma ba tsangwama juna a tafi tare. Shine ihdina, Allah ka shiryar da mu asira da titin nan almustaqim miƙaƙƙe. To ya ce
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal lazina, titin waɗanda an'amta alaihim kai masu ni'ima. Shine Allah ya lissafa su a wani wuri, su wane ne an'amta alaihim? Yace wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al lazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Yace wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Kenan shine abin da mumine mutanen ƙwarai suke fata, Allah ya shirye da su kan titi miƙaƙƙe, wato titin waɗanda Allah ya yi ma ni'ima, wato annabawa da salihan ƙwarai. Ya ce
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wato ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai hushi a kansu ba, wato ghairil maghdubi, ba waɗanda aka yi hushi a kansu ba, wala dallina, ba kuma titin batattu ba. To a nan sai a ce al maghdubi alaihim Su ne Yahudawa, addalin kuma su ne Nasara, Kiristoci. Wannan son rai ne, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Na farko, duk wani mutum da ya ba daidai ba to yana cikin almaghdubi alaihim, domin su Yahudu da Nasara ai Allah ce ba ɗaya suke ba. Akwai mutanen kirki, laisu sawa'a yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Kenan Allah ce ma ba ɗaya suke ba, akwai mutanen kirki. Amma da ka diba tafsiri kawai da an yi magana maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ji an ce Yahudu ne da Nasara da Kiristoci ne da Yahuda. Kaga wannan haɗin haɗa ne kawai ka rubuta. Saboda daga nan zaka ci gaba da jin haushin gaba ɗaya. Ga Qur'ani na gaya maka ba fa iri ɗaya ba ne. Duk abin da zaka faɗi cikin Yahudu da Nasara ana yi, cikin mutanen kuma sai an samu wanda ke laihi nau'in irin wannan laifin, ko wanda bai kashi ba ko wanda ya yi shi, duk ana yi. Ina fata an gane. Kenan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Waɗannan ayoyi guda bakwai kenan na Fatiha, waɗanda idan muka zo kan walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim, da dama akwai waɗanda sun fassara a matsayin ayoyin nan ne guda bakwai da ake yawan maimaita su a cikin Alƙur'ani, wanda duk sadda za a yi sallah ma sai an karanta su. To shine walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Duk da ita aya tana da wasu fassarorin daban bayan wannan, wadda ranar da muka zo kai to za mu faɗaɗa in Allah yarda mu kawo ayoyin da suke da alaƙa da ita. Kuma tafsirin nan duk sadda muka kai shi ƙarshe, wato muka gama sumunin da muka yi, to nan take za mu ansa tambayoyi ne ba tare da an raba tambayoyin da shi tafsirin ba, suna haɗe. Ina fata an gane. Sannan akwai al'umma da dama da suke gida suke da buƙatar idan za a yi wannan karatu su buɗe ƙaton talabijin su zanna al'umma su su kalla. Wato wani yana da iyalai, wani yana da family, wani kuma a unguwarsu yake son rukuninsu, wani kuma a ƙauyensu yake so ya buɗa ya kalla. Shine za mu gaya ma al'umma hanyar mafi sauƙi. Na farko, za ka kama ne ta hanyar Android projector. Kuma idan ka kama, ko kun kai ku 1000, za ku iya zaunawa wato a ƙaton bango yanda ka san ana yin sinima irin ta da. Idan ka sa Android projector za ta haska maka bangon gaba ɗaya, in ma ka samu ƙyalle ka sanya, in ma kuma farin fenti, in ma duk wani abu dai da kake da buƙatar za ka haska. To al'umma in sun taru, yadda ka san ga mu zaune ne muna wa'azin, haka za ka kalla. In dai a girma ne ma ya fi haka girma. Saboda haka akwai kuma wanda zai baku tsarin duk wani abu da kake so ka tambaya, kuma shi ta hannun shi ma yake sai da ita Android projector din. Zaka iya samun namba shi, wato Ambassador Nazir, sai ka sa 080 69 81 64 99, wato 080 69 81 64 99. Duk abin da kake son ƙarin bayani kan yadda zaka mallaki ita Android projector da zaka haska ma iyalanka a taru a kalla in ana yin wannan tafsiri, zai maka cikakken bayani da yadda zaka mallaki ita Android projector din. Duk abin da kake nema dai ka tuntuɓe shi Ambassador Nazir a wannan nambai. To sannan yanzu kuma za mu buɗe layi na tambayoyi, kuma duk tambayar da mutum zai yi, ya yi wadda take da alaƙa da wannan tafsirin da aka yi na yau na Suratu Fatiha. Duk abin da kake son tambaya, to tambayar ka ta tsaya a wannan tsakanin. Kuma lambobin da ake kira gashi za mu sake karantawa mu maimaita. Na farko, idan kana so ka kira ne ta intanet, kira na kai tsaye za ka kira amma ta intanet kake so ka kira, to za ka sa 080 64 99 99 99. Wato bayan ka sa 080 ka sa 64, to sai ka sa 99 guda shida, 99 guda shida. To wannan kira kenan zaka kira ta intanet. Zaka iya kira ta WhatsApp, zaka iya kira ta Telegram, zaka iya kira ta Imo, zaka iya kira ta Du, zaka iya kira ta Skype, zaka iya kira ta WeChat. To idan kuma kiran da kake so ka yi ba ta intanet ba ne ba fa, kana so ka kira ne ta ƙaramar waya ko kuma ta kai tsaye ko da babbar waya gare ka, shine zaka sa 080 22, wato bayan 080 sai ka sa biyu ƙwara biyu kenan, sai kuma ka sa 99, sai kuma ka sa 77, sai ka sa 9, sai ka sa 0, 0 kenan. To wannan shi kuma kira na kai tsaye kenan wanda ba ta intanet ba.
In kana da ƙaramar waya ko kuma kana so ka kira ne dai, duk da haka ba wai ta abun nan ɗin ba. Sannan sai wanda yake so ya turo saƙo na message, kamar yadda ga saƙonni ina ganin mutane na turowa, to wanda ke karanta saƙonni shine Alaramma Salihu. Saƙon idan ta text ne zaka tura, sai ka tura ta waccan lambai mai 99 guda 99 guda shida, wato 08064999999. Idan kuma kana so ka tura saƙo ne ta email, shi kuma sai ka sa a masussukamedia@gmail.com, masussukamedia@gmail.com. To shine zaka turo saƙo ta nan. Saboda haka duk wanda zai kira ta intanet ko ya kira ta wato WeChat ko ya kira ta WhatsApp ko Telegram ko Imo ko Du ko Skype, saboda haka zai kira ne a waccan namba da muka karanta. Saboda haka yanzu haka mun ba da dama a masu kira, duk wanda zai kira zai iya kira. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina fatan mun lafiya.
Lafiya lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya karatu kuma? Mun gaskiya mun ji karatu, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin amin. Da wa muke magana daga ina?
Kana magana ne da Abdulsalam Ibrahim daga nan Kaduna.
Abdulsalam Ibrahim daga Kaduna.
Eh, Kaduna Badarawa layin Sarkin Faru.
Na'am, Kaduna Badarawa layin Sarkin Faru. To muna
Mun ji karatu sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin amin amin.
Ina ga iya abin da zan iya cewa kenan.
Ka kira kai fatan alkhairi kenan, baka da wata tambaya. To alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. Yawwa, to duk wanda ya kira zai iya yin tambaya. To kiran ne wasu na buge wasu. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, kai kuma ka kira kai tsaye kenan ba ta intanet ba.
Eh, insha Allah.
Wa ke magana kuma daga ina?
A mai magana kuna tare da Lukman Rabi'u, mutumin Kaduna, mazaunin cikin garin Katsina.
Wato Lukman Rabi'u mutumin Kaduna mazaunin cikin garin Katsina.
Na'am, insha Allah.
To alhamdulillah, kana da wata tambaya a cikin suratu Fatiha da muka karanta yau?
A bani da tambaya, sai ni na kira ne in yi wa malam fatan alkhairi yadda aka fara abin nan lafiya. Ubangiji Allah ya sa muka ƙarshen shi lafiya.
To amin amin ma Lukman Rabi'u.
Allah ya gudunmuwa, Allah ya gudunmuwa, Allah ya gudunmuwa, Allah ya kare.
To amin amin, Allah ya sa albarka.
Duk wani abu da zai kewaye ya zo ya ba da nakasa cikin wannan hidima, Allah ya kare shi.
To amin amin amin, Allah ya sa albarka.
Kuma Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi da hazaƙa.
To amin amin, Allah ya sa albarka.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
Yawa, masha Allah. To kai tsaye duk wanda zai kira zai iya kira wannan lamba kenan da aka karanta yanzu. Idan kuma mutum zai aiko saƙo ne to Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka da yau.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana daga ina?
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka da yau.
Yawa, barka da ƙoƙari.
Yawa, suna waya da Awwal Abubakar daga cikin Mano.
To sai ka tsaya kusa da wayanka. Akwai buƙatar sai ka nisanta wayanka ka kai naka ko. Ka yi da wayan nesa da wayan kai za ka ji ta ji. Wannan ina gaba ya ji mu, bari mu tafi mu ɗauki wani kiran. Assalamu alaikum rahmatullah. Yawwa, da wa muke magana daga ina? Ka cewa?
Sabitu Idris daga nan Lagos.
Sabitu Idris daga Lagos.
Yawa, ina sauraron tafsirin tun daga farko insha Allah.
Gaskiya ne, kana ji mu garau ko?
Sai ina jin ku garau, ina kallon ku live da an fara nake dorawa. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya taimaka.
To amin amin. Cikin suratul Fatiha da aka karanta akwai wani abu da baka gane ba kake ta tambaya ko ka kira ne kai fatan alkhairi?
A na kira ne fatan alkhairi, dan uwa ne dai ya kira ya fatan alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah, kuma ya taimaka, Allah ya dafa.
Allah ya ƙara To amin amin. Yawa to illa masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Ya Abubakar.
To ga kira ta ko ina, kai kana da tambaya? Ko
A ina dai da fatan alkhairi.
Kana da fatan alkhairi, daga ina kace kake kira?
Yan biyun Qur'ani daga Azare.
Daga Azare, to ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa albarka.
Takwaranka ne ɗan biyun Qur'ani.
To alhamdulillah wa na gode.
Yarin da za ku.
To sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina tare da kai.
Eh, muna tare, ina jin malam ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, wa ke kira kuma daga ina?
Maniru Abubakar daga Mararraban ya Abuja.
Maniru Abubakar daga Mararraba Nyanya Abuja.
Eh, malam alhamdulillah muna jin daɗin karatu nan, abun hankalin mu ya kwanta sosai, muna jin daɗi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa albarka, yanda muka fara lafiya Allah ya sa mu gama lafiya. Na gode sosai Malam Maniru.
Daga farko.
To alhamdulillah abu yayi. To shikenan ka zama lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Ina magana ne da masu isa daga sabon ruwa.
To Mansur ko Mansur?
Ko fawar ku fa'ida da nan ba.
Mansur Ibrahim kace ko Manir Ibrahim? Network ɗinka yana rawa, kana jin mu sosai?
Eh, ina jin.
Ya sunanka kace kuma daga ina?
Sunana Mansur Saka daga sabon ruwa ko fawar ku fa'ida da gama.
To kana da tambaya a cikin suratul Fatiha da aka karanta?
Eh, an yi tambaya ta ita ce ba akwai wanda ke son tambaya.
Yana da alaka da wannan tafsirin na suratul Fatiha?
Eh, ta sunan fata nake son tambaya shi tana daga cikin sunan izan bakara ne ko sosai?
Eh, suna daga cikin izin bakara, shi buɗe littafin ne duka, buɗe izin bakara ne da wa'iza laqu da sayqulu da wazkuru tilka qulawlantana yastabshiru wal musana Allahu qala, ka gane, la yuhibbu qala rajulani la tajidanna inna ma yastajibu law annana da awi qala al mala'u wa izna taqana wa alamu innaka siran innamas sabilu lil ladzina ahsanu wa ma min dabba har zuwa min aljannati wan nasi. Ko a wuce ma wa ila madaina wa ma ubaru afa man ya'lamu ruba wa qala Allah subhanallazi awla min qala hi kitaraba taqulu la kudwa wa qala anu min fa ma qala qad wasalna wa la tujadilu wa man yuslim wa man yaqna wa man yarzuqu ma anzalna fa ma fa man zalamu wa ya qaumi ma li ilayhi raddu wa law ma khalaqna la qadra Allah qala fa ma arrahman qad sam yusabbihu tabaraka uluhiyya amma sabbihi isma rabbika la'ali. Ta ya masu tambaya ga suna suna ta tambaya. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna tare? Da wannan ya katse. To. Assalamu alaikum. Muna tare? Ka kashe ka sake kira, ba a jinka. Ko kai kana ji? Assalamu alaikum. Ka kashe ka sake kira, ba a jinka sosai. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da ƙoƙari.
Kana magana da Alhaji Sula Bula.
Alhaji Sule Bula Dutsen ma.
Alhaji Sula Bula Dutsen ma.
Haka yake, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, Allah mun gode, Allah mun gode. Dan Allah haɗa ni da malam Godiya, wannan abu ba sai da zan ci ba.
Allah sarki, alhamdulillah, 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 tare muke da kai, ina jin ka.
Salihu, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira.
Amin, da ni ne nake magana, Aran Masalihu dai yana sauraron ka. To tare muke da kai, Aran Masalihu yana sauraron ka kuma yana ma fatan alkhairi.
Yau ina maka fata alkhairi Alhaji, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya biya, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, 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 amin. Ta masu kira, muna tare da ku. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Ka ɗaga muryanka sosai, muna jin ka.
Kuna magana da Abdulaziz Fuad daga nan Libya.
Abdulaziz Sa'adu daga Libya.
Fuad da eh malam, ƙwarai da gaske.
Ma'azu kace ko Sa'adu?
Fuadu, Fuadu.
To Fuad. To Eh.
Fuadu ba? Insha Allah arama.
Abdulaziz Fuadu, to kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah ya arama.
Masha Allah. Akwai wata tambaya da gare ka a cikin suratul Fatiha da muka karanta?
Wallahi tambaya ta arama sai in ce alhamdulillah, ma muna farin ciki da wannan kasancewar a wannan shafi mai albarka da kuma faɗakarwa da wa'azantarwa da ake yi mana a cikin wannan shafi mai albarka.
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara ilimi da nisan kwana da arziki mai yawa mai albarka. Allah ya kare ku da ya kare mu.
To alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa, da wa muke magana daga ina?
Dai daga nan cikin garin Katsina.
Ka daga muryanka kace?
Sunana Nuruddin Rabiu dan Azare daga nan Katsina.
To kana tare da Masussukan Media kuma duk duniya ana sauraron ka. Me ya tambaya ka a cikin suratul Fatiha?
A na gamsu da dukkan abin da aka karanta, ina yi wa malam addu'a da fatan alkhairi yadda aka fara abin nan lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa mu tabbata kan haka.
Amin, amin, amin. To Allah
Allah wa malam addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da ayyukan alkhairi da yake.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Bashir.
Da Malam Ahmad Rufa'i.
Bashir, barka da
Ko Malam Shu'aibu, ban can ko ba ne, Malam Shu'aibu India.
Kana magana da Uzairu da kana Abuja.
To ya kai magana, kana lafiya? Kana da wata tambaya cikin suratul Fatiha da muka karanta? Ba mu ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam. Sauran minti 9, in kana da wata tambaya a cikin suratul Fatiha da aka karanta, muna sauraron ka.
Assalamu alaikum. Kuna waya da Awal Abubakar ne daga dukkan Magaza.
Daga
Wanda da fatan da lafiya.
To ya ƙoƙari. Network ɗinka yana rawa, bari mu tafi mu ansa wani kiran.
Da dukkanin abin da aka ambata dai na kira ne da mamu gaisa, ina yi maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya kara taimako baki ɗaya.
Alhamdulillah, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana daga ina?
Ina magana da Abdullah daga nan Abuja ta jihar Ondo.
Wane ne daga jihar Ondo?
Habib Abdullah.
To Malam Abdullah, kana lafiya?
Lafiya ka da alhamdulillah.
Yayi network ɗinka kamar kana magana daga nesa, ka ɗaga murya. Kana da tambaya?
A ban da tambaya, na dai kira in yi fatan alkhairi kuma muna jin daɗin wannan tafsirin.
To alhamdulillah, muna kana tare da Masussuka Media kuma ana maka fatan alkhairi, muna gab da haɗa wannan shiri. Assalamu alaikum.
Ubangiji Allah ya
Wa alaikum assalam, da wa muke magana? Lafiya kalau, ka ɗaga murya.
Muna jin ka garau. Ya tafi kenan wannan. Assalamu alaikum. Da wa muke magana daga ina?
Adu Haruna sai godiya daga nan Libya.
Daga Libya, barka da ƙoƙari, ya ƙoƙari.
Yadda wallahi malam, an wuni lafiya, ya yau kuma?
Alhamdulillah.
A ƙoƙari kuma.
Mun gode Allah.
Dan uwa ne daga nan Libya, na ga live, na ga karatun da ake gudanarwa. Da an ɗora a live ina duba kai, Allah Ubangiji ya ƙara ƙoƙari, Allah ya ƙara fahimta.
To amin amin, ina maka fatan alkhairi, ka zama lafiya. Assalamu alaikum. Amin. Assalamu alaikum. Barka da ƙoƙari. Alaikum salam. To muke magana daga ina? Mu muna jin ka daidai. Network ɗinka yana rawa. Bari mu tafi wani kiran. Assalamu alaikum.
Malam, barkan ku da aiki.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Muhammadu Musbahu Ustaz daga nan Kano, Albasu Local Government.
Albasu Local Government kusa da ta kai, kana lafiya?
A lafiya alhamdulillah malam, barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, kana da wata tambaya a cikin suratul Fatiha ko ka kira ne kai fatan alkhairi?
Alhamdulillah malam, mun fahimta sosai.
To alhamdulillah, ya rage mana saura minti 5. To kana tare da Masussuka Media kuma ana maka fatan alkhairi kai ma.
To Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana.
To masha Allah.
Allah kuma ƙara ganar da mu Alƙur'ani da kuma riko da Alƙur'ani.
Amin amin, jazakallahu khairan.
Na muku fatan.
To masha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam, muna tare, kana jin mu?
Lafiya kalau.
Yanzu kana jin mu? Har yanzu network ɗinka yana rawa, bari mu tafi wani. Ka ƙara dawowa amma gashi network ɗinka yana rawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Usman Mina, almajirin Malam Usman Mina kuma.
Kwarai da gaske akan makallahu, barka da wannan lokaci, da fatan malam yana lafiya.
Alhamdulillah, za mu iya cewa Malam Usman na Malam Usman.
Gaskiya ne malam, malam gaskiya wallahi alhamdulillah muna cikin farin ciki da wannan karuwar da muka samu.
To alhamdulillah.
Saboda wannan magana da nake yi da ni da iyalai na ga muna sauraron karatu.
Ai sai Ai sai
Muna ma malam fatan alkhairi. Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Sai ma kun yi magana da kana ji Malam Usman.
Saboda Mun gamsu 100.
To
Mun ji bayanan akan makalla.
Na'am.
Lallai insha Allah malam muna addu'a Allah ya saka ya mu malam da alkhairi.
Ai bari ka ji wani albishir na biyu.
Insha Allah malam. Na malam.
Akwai ambasada Nazir wanda muka faɗi nan bashi ɗazu, in kuka yi magana da shi zai gaya ma tsari da za ka buɗe ƙaton sikirim duk gidanka a taru kowa na gani, za ka ga kamar mu ne ga mu zaune a wurin ana yi.
Gaskiya ne.
Har makwabta in mutum 1000 za su taru a unguwarku za a taru wurin yanda dai ka san ana sinima. Ku dai yi magana da shi kawai zai gaya maka tsari. Allah shi taimake mu.
To malam insha Allah malam a dan ƙara taimaka a sa number shi a Facebook saboda ko a jikin screen a rubuta yadda al'umma za su.
To insha Allah ka yi magana mai ma'ana. Yanzu bari a ƙara karantawa dalilin maganar da kai. Na farko 080 69 81 64 99, wato 080 shine 69816499, shine ambassador Nazir wanda zai gaya maka tsari, kuma shi ke sai da projector ma, Android projector, wanda zai baka tsarin da duk garin kuma za a iya taruwa a sa bangon jama'a su taru ne su saurara kawai.
To insha Allah Allah ya saka.
To masha Allah, to ka zama lafiya. Ka zama lafiya. Assalamu alaikum. Yaya? Saura minti 4. Saura minti 3 ma. Assalamu alaikum. Muna tare da kai.
Insha Allah kai magana mai ma'ana. Yanzu ka bari a ƙara karantawa da dalilin magana da kai. Na farko 080 69 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya kalau malam, ya gida, ya ƙoƙari, ya yara?
Alhamdulillah, muna tare.
Amin, wallahi muna tare malam.
To kana da wata tambaya?
Wallahi na kira kawai gaishe ka malam, wallahi Allah ƙara ma lafiya.
To alhamdulillah, Allah shi ƙara nasara da taimako.
Amin amin malam, Allah ƙara ma lafiya, Allah bar mu tare malam, Allah ya ƙara asiri.
Na gode, na gode. Yawwa, assalamu alaikum. Muna tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Yusuf Jigawa.
Eh malam, ina fatan alkhairi malam.
Barka da ƙoƙari, ya gajiya?
Wala alhamdulillah malam.
Ya shuwarin Malam Yusuf Sa'idu Masanawa?
Alhamdulillah malam, shuwarin muna nan kalau da al'umma suna ta muku Sosai da sosai.
To alhamdulillah. Akwai wata tambaya da gare ka cikin suratul Fatiha?
Eh, network ɗin ya katse yayin da za a fasara aya ta ƙarshe, kuma muna tare da al'umma muna ta gani, ana so a je yaya abin yake.
To kai waya da ambassador Nazir, daga nan ba ku ƙara samun wannan damuwa idan za a sa katon screen da za ku zanna ku kalla, kowa ya ji kuma ya fahimci abin inda aka sa gaba.
Alhamdulillah, mun yi farin ciki gaskiya sosai da jin haka, kuma insha Allah za mu mallaki wannan abin Allah ya
To alhamdulillah, Allah ya sa albarka. To ina ga za mu kira kiran ƙarshe kenan kun? Assalamu alaikum, bari mu ɗauki wannan kira kiran na ƙasa wanda ba na
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, kana da tambaya domin kai ne kolan mu na ƙarshe insha Allah.
Yawa, na kira ne fatan alkhairi ne malam.
Ka kira kai fatan alkhairi ko?
Eh, na kira fatan alkhairi.
To Allah shi ƙara nasara, Allah shi ƙara taimako.
Allah ya saka da alkhairi. Mana farin ciki sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, kai ne kolan mu na ƙarshe. Wassalamu alaikum wa barakatuh.
Abdullahi da
To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.